الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Jama'a masu kallonmu da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da ganin wannan rana mai albarka ta Idin babbar sallah. Yau dai muna 10 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Yuni na shekarar 2023. Kamar yadda aka saba a al'ada a duk irin wannan rana ta 10 ga watan Zulhijja, musulmi a ko'ina a faɗin duniya sukan gudanar da taron idi domin nuna murna tare da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa kammala ibadar aikin hajji, wanda ya kasance rukuni a cikin rukunan addinin Musulunci. A nan ma dai Kano, kamar kowace al'umma ta musulmi a duniya, an gudanar da irin wannan sallar a babban filin idi da ke Ƙofar Mata a nan cikin birnin Kano. Tun da fari a safiyar yau, al'umma daga ko'ina sun hallara inda suka sha ado da kwalliya tare da sanya shimfiɗin sallah a filin na Idi. Da misalin ƙarfe 7 da minti 40 ne mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sai kuma kakakin majalisar jihar Kano da sakataren gwamnatin jihar Kano duk suka kasance a filin Idin, inda suka zauna daga gaba a inda aka tanadarwa manya-manyan baƙi da shugabanni, wanda wajen an kewaye shi tare da yi masa ado da farin fenti wanda ke rabe tsakaninsu da ragowa al'ummar gari. Su ma dai hakimai da sarakuna da kuma 'yan majalisar sarki sun hallara wannan guri cikin shiga ta isa da kamala, inda suka kasance a zaune suna masu tsimayin zuwan mai martaba sarki, wanda zuwan suke da wuya da misalin ƙarfe 8 na safe kowa ya miƙe kana aka daidaita sahu.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ولك الحمد. الله أكبر.
Babban limamin Kano, Profesa Sani Zaharaddin ne ya jagoranci sallar, inda aka yi raka'a biyu aka yi sallama. Nan take limamin ya miƙe ya gabatar da huɗuba kamar yadda addini ya tanada. A huɗubar tasa ya tunatar da jama'a haƙƙin da ke kansu na 'yan uwantaka da maƙotaka, da kuma kiran shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan kyautatawa ga mabukata da raunana a tsakanin al'umma. Bayan huɗubar ne limamin ya yanka manyan raguna biyu, wanda hakan ke nufin sauran al'ummar gari wanda Allah ya horewa abin layya na iya soma yanka nasu dabbobin daga wannan lokacin. Mai martaba sarki ya fita daga filin idin inda ya nufi Ƙofar Wambai, kana ya wuce unguwannin Zage, inda ya ɓulla ta unguwar Kurawa, wato unguwar da ke makotaka ta fuska da fuska da masallacin Juma'a na gidan sarkin. Bayan tsayuwa ta ɗan lokaci a daidai fuskar ɗaya daga cikin ƙofofin gidan sarkin wanda ke unguwar Makera, sarkin ya yi addu'a kana ya zarce gidan Galadima, wato ginin da ke kallon unguwar Kabara daga ɓangaren unguwar Soron Ɗinki. A nan gidan Galadima ne mai martaba sarki ya gana da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda suka share tsawon minti 40 suna tattaunawa. Bayan fitowar mai martaba sarki daga tattaunawa da mai girma gwamna, sarkin ya hau dokinsa inda kai tsaye ya nufi Ƙofar Ƙwaru da ke kallon fuskar arewa. Hakimai da dagatai sun yi layi suna kai gaisuwa ga sarki, sai maharba da 'yan bindiga da sauran dogarai da kuma 'yan lufidi, kowanne cikin shigar kaya da ke fayyace su. Bayan tsayuwa ta kusan minti 10 ba tare da sarkin ya ce ko uffan ba, illa fadawa da zagage da ke kirari da addu'a ga sarkin. Sarkin a ƙarshe ya yi jawabinsa ga al'ummar Kano kamar yadda aka saba.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta babbar sallah, wato sallar da muke gudanar da layya, da fatan Allah ya ba mu alhairin da ke cikinta. Muna ƙara godewa Ubangiji da ya kawo mu wannan lokaci na ibada.
Wacce take sunna ce a addinin Musulunci. Ita layya wajibi ce ga dukkan wanda Allah ya hore wa yinta.
A jawabinsa, mai martaba sarkin ya tunatar da jama'a muhimmancin bikin sallah, musamman layya, da yadda ake so a yi amfani da naman wajen sadaka da kyauta ga waɗanda Allah bai ba wa ikon yin layyar ba. Mai martaba ya yi kira da jama'a da su mai da hankali wajen gyara magudanan ruwa domin kaucewa ambaliya da kuma ɓarnar ruwan, duba da yadda ake sa ran samun mamakon ruwan a bana.
Ganin yadda yanayin daminar bana yake mai nuna alamun zubar ruwa mai yawa, muna umartar jama'a da a ci gaba da kulawa da gyaran magudanan ruwa da kuma tsaftar muhalli a kodayaushe don kare afkuwar barazanar ambaliya. Allah ya ƙara kiyaye garuruwanmu da ƙasarmu daga ibtila'in ambaliyar ruwa.
Mai martaba sarki ya kuma yaba wa mai girma gwamna tare da addu'a a gare shi na samun nasarar gudanar da mulki lafiya. Haka kuma ya yi kira ga al'umma da su taimaka wajen sanar da hukumomin tsaro dukkan wani bayani da zai taimaka wajen tabbatar da tsaro a faɗin jihar Kano.
Muna ƙara kira ga jama'a da a ƙara kula da harkokin tsaro don taimakawa kanmu da gwamnatocinmu. A ci gaba da buɗe idanuwa da kasa kunnuwa, inda duk aka ji wani labari ko aka ga wani abu wanda ba amince da shi ba, to a gaggauta sanar da jami'an tsaro don ɗaukar matakin da ya dace.
A ƙarshe, mai martaba ya yi addu'a ga mahajjata da ma waɗanda Allah bai ba wa ikon zuwa aikin hajin ba, tare da addu'ar samun damuna mai albarka, zaman lafiya da ƙaruwar arziki a jiha da ƙasa baki ɗaya. Wasu da muka samu zantawa da su a filin Idi sun bayyana mana farin cikin su kamar haka.
To ga ki a filin Idi, ya kika ji?
Eh, wallahi gaskiya na samu kaina cikin farin ciki sosai. Allah ya ƙara maimaita mana. Amin. Allah ya sa mu ma baɗi mu je aikin hajji mu. Allah ya maimaita mana.
Amin. To daga nan kuma mai kina kika dosa?
Wallahi daga nan gidan sarki muka yi.
Gidan sarki, me zaki a gidan sarki?
Kallon sarki, raga sarki za mu yi har gida.
Kana da
Ina magana da Fatima Umar.
Fatima Umar daga wace unguwa?
Daga Kofar Ruwa.
Kofar Ruwa. Ga ki a filin Idi na
Wallahi alhamdulillah, mun yi sallah, mun gode wa Allah. Allah ya ƙara maimaita mana.
daga nan Amin. Daga nan sai ina kuma?
Wallahi za mu je gidan sarki. Mu je mu raka shi gida.
Gidan sarki. Ba ki gan shi ba a nan?
Gaskiya ba mu gan shi ba, amma dai muna buƙatar mu gan shi.
Ya kike jin kiya ga sarki akan doki?
Ah, wallahi ina jin daɗi sosai da sosai.
Allah ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Kabiru Sabo.
To Umar Kabiru Sabo, ga ka a filin Idi, ya kaji?
Wallahi na ji daɗi, na yi farin ciki da Allah ya raya ni na ga wannan lokaci, alhamdulillah.
Na'am. Wani sako kake da shi ga al'umma?
Wato saƙon da nake da al'umma shine mu yi haƙuri, ba don komai ba saboda an ce bayan tsanani sai sauƙi, insha Allah. Duk abin da ake ciki na damuwan Allah da zai wuce alfarman ma'aiki. Allah maimaita mana.
To daga nan sai ina?
Daga nan kuma zan koma unguwarmu.
Ina kenan?
Can 'yan awaki Malafa.
Na'am.
Darbejiya bayan gidan ta Ambu, ƙaramar hukumar birni kenan.
Ka shagala da me kuma kenan?
In shagala da zikiri da istighfari da hailala.
Sunana dai Sani Usman Muhammad.
To Sani Usman daga wace unguwa?
Daga Kwana Hudu Kefo.
Kwana Hudu.
Kefo.
To ga ka a filin Idi na sarki, babu masallaci a unguwar ka zo nan?
A akwai masallaci, ai mun so mu zo nan ne saboda mu ga sarki kuma mu sallah tare da shi.
Ka ga sarki?
Eh, na ga sarki.
Ya kaji?
Na ji daɗi a cikin raina.
To madalla, daga nan sai ina?
Yau daga nan za mu je cikin gidan makama ne. Mu ga yadda ake ciki.
Wajen gidan sarki.
Eh.
Kana magana da Yakubu Idris Gwammaja.
To Yakubu, ga ka da bebin ka a hannu.
Na'am, Nusaiba.
Nusaiba.
Ga Ahmad.
Ga kuma Ahmad.
Na'am.
Ahmad, duk kun zo filin Idi, babu masallaci a kusa da ku kuka zo?
Wallahi akwai masallatai ma da yawa.
Me yasa kuka zo nan?
Muna jin daɗi duk shekara idan mun zo nan mun yi sallar Idi tare da sarki da gwamna.
Na'am.
Yawwa.
Ku ji daɗi.
Sai mu ji daɗi a ranmu fiye da yadda za mu yi da sauran malamai a gefe.
Nan ina kuka zo?
Masallacin Idi.
Me yasa ka zo?
Sallah.
Kai ne ka zo sallah?
Sunana Usman Kabiru ya kasai.
To Usman, ga ka a taron ganin hawan sarki a nan ƙofar gidan sarki, ya kaji?
Gaskiya ina cikin farin ciki mara misaltuwa da ganin wannan rana, muna fata Ubangiji Allah ya maimaita mana.
Abu me ya burge ka da ka zo kaga sarki?
Wato babban abin da ya burge ni irin shigar da sarki ya yi ta kasaita dai, gaskiya alhamdulillah.
Mun ji daɗi kuma muna fata Allah ya ƙara nuna mana wata rana makamancin irin wannan. Sa'an nan kuma ga dai gwamna shi ma mun gan shi, alhamdulillahi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To wani fata kake gare da ga shugabannin?
To ina musu fata Ubangiji Allah ya riko da hannunsu, ya ba su ikon yi mana adalci. Ubangiji Allah ya shiga al'amuransu.
Sama'ila Abdullahi. Sama'ila Abdullahi.
To Sama'ila Abdullahi, daga ina ka zo nan ganin sarki?
Daga Geza.
Daga Geza ka zo ga sarki?
Eh.
A ina kai sallah?
A nan masallacin Idi.
A masallacin Idi.
Eh.
Me yasa ka baro Geza ka zo ganin sarki birni?
Saboda na zo, abin a dalilin da yasa na zo nan, dalilin na ga sarki da gwamna, Allah ya haɗa su kuma Allah ya haɗa su kuma na ji daɗi.
Ya kaji?
Na ji daɗi na ga sagu ɗaya. Kuma Allah ya haɗa su, ba wani abin da ake tunani za a gani ba gani ba.
To me fatan ka ga shugabanni?
Allah ya haɗa kansu, in Allah ya haɗa kansu, in Allah da abin da muke buƙata za mu same shi.
Zainab Umar, daga ina?
Daga Bacirawa.
Bacirawa?
Eh.
A ina kika yi sallah?
A nan masallacin.
Wanne?
Sarki. Masallacin Eh, a nan filin Idi.
sarki. Ba a idi a Bacirawa?
A ana yi.
Me yasa kika zo nan?
Abin da yasa na zo nan saboda in zo in ga mai girma gwamna, kuma na gan shi na ji daɗi.
Suna na Hajiya Zainab.
To a ina kika idi?
A masallacin Ƙofar Mata.
Ƙofar Mata ma na masallacin sarki.
Eh.
Kuma ga ki yanzu a ƙofar gidan sarki.
Tabbas.
Me kika zo ina?
Kallo na zo, na ga Abba Gida Gida, na ga sarki, alhamdulillah. Wannan shekara Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Abba Allah ya sauke lafiya, Allah ya tsare mana
shi a ƙofar gidan sarki da kika zo?
Abin da ya burge ni ƙofar gidan sarki, an yi taro lafiya, an gama lafiya. Jama'an maza da mata, ga jama'an mu ta Abba Gida Gida kuma gaba ɗaya kowa da kowa.
Tun daga ina kika zo?
Tun daga Ɗan Kunkuru.
Ɗan Kunkuru?
Kwarai.
Kika zo binni sallah?
Insha Allah.
A me kika zo to?
Tafiyar mu ta mutan da a kafa na zo.
To, masu sauraron mu, duka-duka abin da muka samu damar kawo muku kenan a wannan lokaci, da fatan za ku ci gaba da kallon mu tare da sauraron mu akan wannan tasha mai albarka ta Muhasa TVR.